Hakimin Ngurore, Walin Namtari da cokalin shi Ƙaura duka sun shigo wannan wuri. Muna kuma marabtar su gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Yadda na faɗa, yau Ƙaura ya zo a madadin Lamiɗon Adamawa ne, dama kuma hakan ne. Da hakimin Ngurore shi ma ya shigo, duka muna marabtar su. Allah ya saka musu da alheri. Aka wasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Manyan mutane suke nan, wakilin Lamiɗon Adamawa, Ƙauran Adamawa, da sauran manya da suke nan, su Alhaji Bashir Ribadu, da sauran ɓangaren malamai wanda suke nan, su Maulu, ga dai da hakimai da limamai, kowa ne ya kamata a kama sunansa, amma saboda lokaci, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gashi yau dai Allah ya kawo buɗe wannan masallaci da wannan bawan Allah ya gina, Alhaji Babaca. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya shi abin da Allah ya yi biyan wanda ya gina masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya gina wa Allah ɗaki ko da daidai sheƙan tsuntsu ne, Allah zai gina masa gida a aljanna. Malamai wajen bayani suka ce, ka san dai sheƙan tsuntsu ba yadda za a yi a yi sallah a ciki. Abin da ake nufi, ko da tubali ɗaya ka bayar wajen taimakon ginin masallaci, kai ma ka samu wannan. Ashe kenan wanda ya gina wannan babban masallaci irin wannan har na Juma'a, muna fata Allah ya biya shi da yin abin da ya sa wani su gina masallaci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi masallaci shi ne ɗakin da aka fara gina wa Allah a bayan ƙasa. Annabi Adam alaihi salam da aka sauke shi a Serendib, sai da Hawwa'u aka sauke ta a Jidda. Suna neman juna, ba su ga juna ba sai a Arfa. Suka yi kwanan aure a Muzdalifa. Sai ya ce, "Ya Allah, na ga wani ɗaki da mala'iku suke zuwa ziyarta, Baitul Ma'mur. Ni ma ya Allah ina so a gina mini irin wannan inda ‘ya'yana za su riƙa zuwa neman gafara a wajen, ya Allah." Sai Allah ya turo mala'iku suka gina ɗakin Ka'aba. Ashe abin da aka fara ginawa a bayan ƙasa masallaci kenan, Ka'aba aka fara ginawa bayan ƙasa. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙaura ya dawo Madina, shi ma abin da ya fara shatawa masallaci, don nuna muhimmancin masallaci, a gina masallaci wajen da za a zo ana taruwa ana bautawa Allah. Shi musulunci babban abin da yake muni da shi babu kamar haɗin kai da zaman lafiya. Shi yasa a kawo tararraki irin wannan Don su ƙara haɗa zumunta tsakanin musulmi da musulmi. A anguwa, in alfijir ya keto, an tashi daga bacci, to a zo a haɗu a masallaci, a yi sallan asuba, a bauta wa Allah gaba ɗaya, sannan kuma a gaisa da juna, kowa ya sanya ɗan uwansa ya kwana, an kwana lafiya, an kwana lafiya, an kwana lafiya. Idan an fita harkoki ma, aka je harkoki, ana cikin harkoki nan ma sai a kira sallar azahar, a zo a sake haɗuwa a masallaci, a ji labarin juna, a ji labarin juna, a ji yadda aka yi harkoki, don dai wannan ƙara haɗa zumunta. Bayan an gama harkoki za a koma gida, la'asar kenan, to a kira sallar la'asar, nan ma a zo a sake haɗuwa a masallaci, a ji labarin juna, ya harkoki suka ƙare, a yi wa juna barka. In rana ta faɗi, yanayi zai canja, rana na ta fita, dare zai shigo, nan ma a sake haɗuwa a bauta wa Allah ya sallar mangariba, nan ma a ji labarin juna, a ga juna, a ji labarin juna, nan ma a ji labarin juna. Daga nan za a je bacci, to a zo a sake haɗuwa a masallaci, a yi bauta wa Allah, sannan a yi ban kwana da juna, to mu kwana, mu kwana, mu kwana lafiya. Kaga an kinikin a sada zumunta tsakanin musulmi da musulmi a lokuta masu na bambanta, masu muhimmanci. Sannan an yi sati ana wannan, 'yan anguwa sun san juna, to sai a je kuma ran Juma'a a taru a gari a babban masallacin Juma'a, a ga juna gaba ɗaya. Irin wannan ya aka yi sati, ya awwal, kaga nan ma an ƙara danƙon zumunci kenan. Idan aka ga wannan ƙaramar sallah in ta zo, ba na gari ba, har na bayan gari su shigo a udo su, nan ma a ji labarin juna, a ga juna, a yi muna juna barka. In an shekara ji a gaba duk duniya haɗu gaba ɗaya, kowace ƙasa ta turo wakilinta don haɗu a zaune a ji labarin juna, a ƙasashe ake zaune. A yi sai kullum musulunci yana kira zuwa ga zaman lafiya ne da sada zumunta, aka sa mana salloli irin wannan. Ko zo ko ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya saka wanda ke masallaci da alheri, Allah ya saka masa alheri, ran suka taimaka Allah ya saka masa alheri, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Ya malam wakilin Lamidon Adamawa shine Kauran Adamawa. Za a fara, za a kira sallah. Da aka kira sallah, liman zai zo ya yi khutba. Da liman zai yi khutba, mu yi sallah bisa izininsa muke tafiyar da wannan program din. Kuma muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri. Dan da haka masallacin nan ya zo ya duba masallacin yau a matsayinsa na Kauran Adamawa, yau kuma ya zo a matsayinsa na wakilin Lamidon Adamawa. Allah ya saka da alheri. Al-mu'azzin, faddal mashkura.
Na'am.
Yeah. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد